To fa wata sabuwa yanzu-yanzu Aminu J Town ya fito ya yi kaca-kaca da 'yan wasan Hausa bayan wata sabuwar ƙungiya da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya kafa, inda Aminu J Town ya ce lallai wannan ƙungiya bai kamata a ce mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ɗauko 'yan fim ba ne, inda ya ce gaskiya ya kamata a ce ya ɗauko jaruman TikTok, inda Aminu J Town ya ce lallai shi ya fi kishin jaruman TikTok a bisa 'yan wasan Hausa, inda ya ce ko a shekarun baya da suka gabata lokacin da aka kama mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wannan 'yan fim daga cikinsu da dama suka fito suna yin murna, inda suka dinga addu'a cewar Allah ya sa a kashe ta. To amma kuma sai ga shi yanzu lokacin siyasa ya riga ya yi, maimakon ya ɗauko mutanen shi 'yan TikTok wanda suke tafiya tare, amma kuma yanzu ya riga ya yi watsi da su, inda ya ɗauko wa'innan 'yan wasan Hausa, inda ya ce ko a kwanakin baya Alhikima ya fito ya musu kaca-kaca, amma kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda ya sa Alhikima ya fito ya janye kalamansa. Haka kuma a wannan lokaci lalle Alhikima ya fito ya janye kalamansa, duk da dai ya san cewar lalle abin da yake faɗa akan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a wannan lokaci lalle ya san gaskiya ce yake faɗa. To amma kuma tunda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya sa shi ya janye wannan kalamai, yana ji yana gani a wannan lokaci ya janye wannan kalamai, inda Aminu J Town ya ce lalle wannan ƙungiya gaba ɗayanta lalle ba ta yi ba, sannan kuma ya ce shi ne sarkin yaƙin wannan ƙungiya. Duk da dai wannan ƙaraji da Aminu J Town yake, jama'a da dama suna ganin lalle aikin banza ne, ba zai hana wannan ƙungiya ta ci gaba da aikin da ta niyya ta yi ba. Tunda dai dama yanzu kowa san cewar ita wannan gwamnati da masu santa da wanda ma ba sa santa, lalle fa idan shekara ta 2007 ta yi, ko ana so ko ba so, lalle matuƙar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na raye, wannan fa zarcewa sai ya riga ya yi. Tunda dai kowa ya san inda 'yan siyasan ƙasar nan suke, in lalle za ka ga mafi yawancin su wasu idan an zaɓe su to za ka ga zaɓe ne na farko, amma mafi yawanci na biyun nan za ka ga ba zaɓar su ake yi ba, lalle suke zaɓar kansu, inda suke yi amfani da ƙarfin mulki su wuce, ko mutum yana so ko baya so, lalle abin da 'yan siyasan nan ke yi kenan. Ko ba shekara ɗaya ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba, an sha yin irin haka, wanda kuma kuna gani yanzu hatta shi ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a cikin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, wannan karin ya ce lalle daga shekara ta 2007 inda har bai samu wannan mulkin ƙasar ba, to shi lalle ya riga ya haƙura ya daina fitowa takara. Wannan kuma lalle a ƙarshe sai dai daina fitowa takara, domin samun mulkin ƙasar nan ya da matuƙar wahala, tunda shi lalle ko da wani lokaci tunda yake fitowa yana son a zaɓe shi a gwamnatin ƙasar nan, to lalle tsalle-tsalle yake, yau yana waccan jam'iyyar, gobe yana waccan jam'iyyar. Ita kuma a rayuwa in dai kana son haka shahara ka zama wani, dole sai ka zama ƙarƙashin wani, kuma dole sai wani ya dafa maka a rayuwa sannan ka kai inda kake so ka kai. Amma matuƙar kace zaka dinga tsallake-tsallake, yau ka koma can, gobe ka koma can, to lalle fa a ƙarshe sai dai ka sha wahala, kuma inda kake so ka kai a rayuwa gaskiya zaka daɗe ba ka kai shi ba. Ko shi kanshi Atiku Abubakar inda ce yanzu tun da ya fito wannan harkar siyasa lalle yakan tsaya ƙarƙashin wani mai mulki ne wanda zaran ya gama kuma zai iya ɗaga hannunsa, to lalle za an zaɓe shi tabbas kowa san cewa mafi yawanci 'yan siyasa haka suke yi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wannan ƙungiya da aka kaddamar da ita jiya, ba ma tare da ita, kuma ba ma ƙaunarta, kuma za mu bi duk hanyoyin da za mu bi mu rusa ta, kuma ni ne shugaban ƙalubalantar wannan ƙungiya. Dalili na na faɗan haka shine ni ɗan TikTok ne, ba ɗan fim ba. Na fi kishin ɗan TikTok akan ɗan fim. Na fi ƙaunar ɗan TikTok akan ɗan fim. Na fi son in ga ɗan TikTok ya ci gaba akan ɗan fim. Zan yi magana ne akan wannan ƙungiyar da Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ya kaddamar da ita jiya. Ciyaman, akwai abubuwa guda uku zuwa huɗu da nake so ka sani. Wayannan mutanen da kake ƙoƙarin ka ja su jikinka, duk duniya baka da masu zagin ka sama da su. Lokacin da aka sace mahaifiyarka, a cikin su akwai wanda suka dinga cewa Allah shi kara a bayan fage. Babu uban da ya iya fitowa social media a cikin su ya kare ka. Akwai wanda suke ta zagin ka tsawon shekara da shekaru cewa kana ɗaukan su ne kana zuwa kana neman kuɗi da su. Ina da yaƙinin wannan magana ce ta dawo ma kunne, ka watsar da su, ka janyo 'yan TikTok irin su Yusuf, su AK, su Bash da sauran yaran nan da suke tsayawa tsayin daka domin kare mutuncinka da muhimmanka. Babu dare babu rana aikin ka suke yi. Yaran nan duk wanda ya zage ka sai sun yi fata-fata da shi. Saboda sanadin yaran da ka tara ya zama yau a social media ana tsoron aka ka a zage ka, saboda an san ka tara dakarun da ba sa ji ba sa gani a kanka.
Yau siyasa ta tunkaro kai, ana dab da za a ci moriyar siyasa. Yanzu mutanen da suke zagin ka aka sace mahaifiyarka suka fito suka ce Allah shi ƙara, ba wanda ya iya fitowa ya maka jaje. Wayannan mutanen su suke zagin ka tsawon shekaru, suke cewa amfani kake da su. Amma an ajiye yan uwanmu yan TikTok, an sake ɗauko wayannan yan gantali titi kwaletin, an ce an gabatar musu da ƙungiya, wanda a labarin da na samu a wannan ƙungiya, yan TikTok ɗin da suka yi wahala a wannan gida, babu wanda aka ɗauki wani matsayi gwaggwaga aka basa. To ba ma tare da wannan ƙungiya, kuma daga yau kusa ni ne sarkin yaƙin yakar wannan ƙungiyar. Ba kuma dan komai ba, saboda ƙungiya ce da ba an yi ta dan talaka ba ne. Hasali ma ƙungiyar nan so suke su tallata mana wannan tsinanniyar gwamnatin da ba ma santa, ba ma ƙaunarta. Ana kashe mana yan uwa a ko ina, ana zaluntar mutane, arewa babu tsaro, ba ruwa, ba wuta, ba makaranta. Mu yanzu ma ba ma buƙatar ruwa da makarantar, a ban mu mu zauna lafiya. Amma wannan gwamnati ta kara tsare dukiya da rayukan al'ummar mu. Kai, wannan ƙungiya ta Triple R, Allah ya tsine ma triple ɗin, amma R ɗin sanadin sunan ka ne. Ciyaman, yana da alaƙa mai kyau da kai, ban zagi R ɗin ba, amma kalmar take gaba ita ma gutsun uwarta. Ba ma san wannan ƙungiyar. Kuma Rara, ka sani, ba za a iya zagin kaɗan fim ya fito ya kare ka ba, ba za a iya taɓa mutuncin kaɗan fim ya fito ya kare ka ba. Shi kullun ji yake shege ne shi. Mu ne dama tarbiya bai ishe mu ba, ba mu da mutunci, ba ma ji ba ma gani, zagi bai damu mu. Da zagi da yabo, mu duk abin da muka ɗauka kalma ɗaya ce. Wallahi tallahi, ka koma ka riƙe yan TikTok ɗinka, ka fita sabgar wayannan yan fim ɗin. Ka koma ka riƙe yan TikTok, yaran da suke ma wuya dare da rana, suke binka cikin rana da wuta da sanyi. Ka ajiye wayannan yan gantarin. Bayan zaɓe zagin ka su ce ka nemi kuɗi da su, alhali sun san da su da babu su duk ɗaya ne. Shawari nake bayarwa, bidiyo na ɗaya kenan, zan yi guda tara.